Da gaske ne an zara takobi, to a yaƙi azzaluman da suka zo suka ƙi aikin wanda ya tashi daga Ningawa ya tafi har bakin kogi daga cikin garin Kwankwaso. A yaƙi wannan azzalumai dan Allah dan Annabi. In ya yaƙi wannan azzalumai, wallahi ni Musa zan fito in yaba masa kuma in gode masa kuma in ce gaskiya Abba jarumi ne, abin da yake da gaske yake, domin ga azzalumai ƙarara an kawo titi, an je an farɗe hanya, an watsar da aikin.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso ya roƙi gwamnan Kano Abba tun da ya zara takobi a zarewa. Yana kirare fille kan azzalumai, ya ce dan Allah kaya maida ta cikin kobe, ya biyo ta Madobi ya musu maganin manyan azzalumai ta kusa da ɓeran dinka wanda sun taushe magana aikin hanya ana ta hayaniya.
Kamar yadda na faɗa, a matsayinsa na wanda yake ɗaukan umarni wajen mai gidansa Kwankwaso, muna yaba masa ƙwarai da gaske akan yaƙi da azzalumai. Kuma in dai wannan yaƙi da azzalumai ike, kuma aikin hanya ne wanda ina jin Maganduje ne ba da aikin hanya yanzu ya ƙarasa, mun gode masa. To muna so da Allah, akwai zalunci da aka yi mana tun da kan kwanar Sabon Titi zuwa Madobi, zuwa garin Kwankwaso, zuwa Kanwa, da kuma kuɗi da World Bank suka kawo na aikin NKS wanda mu ne muka saka, wanda so muke al'umma su amfana daga Kwankwaso, Ningawa, Dunku. Aka wawure wannan hanyar, aka ƙi gama aikin. Azzalumai waɗanda suke yin aikin suka cinye kuɗin, mutane suna cikin garari a cikin garin Kwankwaso da Ningawa da Dunku bakin kogi. Kuma hanyar mu da ta tashi daga Sabon Titi, wanda duk wanda ya bi wannan hanyar sai ya yi kuka, sai ya shiga cikin garari, sai ya tausaya 'yan Madobi, sai ya yi tir da Allah wadai da jagororin da ake da su. Ni ba ni da yadda zan yi. Lokacin Malam Ibrahim Shekarau mun asasa wannan aiki, an fara, lokaci kuce mana. Mai girma Ganduje ya ɗauke shi daga ɗan ɓangaren gadar Challawa ije ya gama har Kwankwaso. To matsalar da muke ciki daga Sabon Titi, duk mutumin da ibi hanyar nan sai ya yi Allah wadai da tir da Allah wadai da duk wani jagora da yake ciki. Amma ni an mun uzuri saboda ina da ƙoƙari, ba ni da damar da zan yi.
Yanzu kana kallon tunda an zara takobi a zo a aiki da ita a Madobi kenan.
In dai da gaske ne an zara takobi, to a yaƙi azzaluman da suka zo suka ƙi aikin wanda ya tashi daga Ningawa ya tafi har bakin kogi daga cikin garin Kwankwaso. A yaƙi wannan azzalumai dan Allah dan Annabi. In ya yaƙi wannan azzalumai, wallahi ni Musa zan fito in yaba masa kuma in gode masa kuma in ce gaskiya Abba jarumi ne, abin da yake da gaske yake, domin ga azzalumai ƙarara an kawo titi, an je an farɗe hanya, an watsar da aikin.
Yanzu kada ya mai da takobi cikin kube, ya tsaya sai ta yi maganin azzaluman Madobi.
Ai so nake tukuna gama gamawa da azzaluman da aka ba aikin hanya wadda ta tashi daga Kwankwaso, wanda mu ne muka nemo aikin ba mu samu kuɗi ba, su aka ba su kuɗin suka bayar. To dan girman Allah a yaƙi wannan azzaluman 'yan kwangilar da suka cinye wannan kuɗin, aka daɗa lalata hanyar garama da ba a yi ba, da kuma wadda ta tashi daga Madobi. Ko muna gayyatar daga kan kwamishinan yaɗa labarai da duk wani jami'i na gwamnati ije hanyar da ta tashi daga kan Sabon Titi zuwa kan kwanar Kwankwaso, in banda aikin da Ganduje i bayar akai, sai ya yi tir da Allah wadai da duk wani shugaba da yake yankin namu, in banda mu da muke ƙoƙarin yadda za mu yi. Ni ko ba da yadda zan, domin ba gwamna bane, ba zan iya yi ba, ko ba da kuɗin da zan iya yin wannan aikin. In aka yi mana wannan, wallahi sai na fito na yabawa Abba, na godewa Abba. Ni al'umma nake wa, kuma duk wanda zai taimaki al'umma ina tare da shi. Amma in ba yi wannan aiki ba, imai da takobinsa. Zalunci gashi nan a karamar hukumar Madobi, zalunci gashi nan a Ningawa zuwa Dunku da Kwankwaso, kuma Allah zai maganin waɗannan azzaluman. Muna sauraron sa kuma za mu gode masa idan.